Wasa-wasa, 'yan bindiga na neman addabar wasu ƙauyuka a jihar Kano, inda a cikin makonnin da suka shuɗe, 'yan ta'adda suka kai hari wasu ƙauyuka cikin ƙaramar hukumar Shanono a Kano, har suka yi garkuwa da mutane tare da kashe wasu mutum uku. Haka a ƙauyen 'Yan Ganau da ke ƙaramar hukumar Tsanyawa, 'yan ta'addan sun kai hari wanda mazauna yankin suka yi zargin cewa 'yan ta'addan sun fito ne daga wani ƙauye a jihar Katsina. Wannan dalili ya sa madugun ɗariƙar Kwankwasiyya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ɓaro-ɓaro ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta yi abin da ya dace domin tabbatar da an daƙile matsalar tsaron tun da wuri. Sai dai masanin tsaro Dr. Yahuza Getso ya shaida wa DW Hausa cewa ba gwamnatin tarayya kaɗai ba, har gwamnatin jihar Kano wadda madugun Kwankwasiyya ke da hannu gurin kafa ta, akwai rawar da za ta taka a batun na tsaron Kano. Ya nuna buƙatar gwamnatin Abba Kabir ta haɗa kai da jami'an tsaro da 'yan vigilante tare da samar da wadatattun kayan aiki domin tunkarar matsalar tsaron gadan-gadan. Sai dai duk da haka, masanin ya ce akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta saurari kiran da madugun Kwankwasiyya ya yi mata, ta kuma ba da haɗin gwiwarta domin kada jihar Kano da ta yi suna gurin kasuwanci da zaman lafiya ta bi sahun jihohin arewa maso yammacin Najeriya da tuni 'yan bindiga suka yi wa ƙauyukansu raga-raga. Shin wace shawara za ku bai wa gwamnatin tarayya da gwamnatin Abba Kabir kan yadda za su kare ƙauyukan jihar Kano daga farmakin 'yan bindiga? Ku ajiye mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.